Shafi hukunce-hukuncen shi wanka ɗin da mun yi bayani ko? Sai kuma muka zo shi laduba na shi wanka ɗin da mun yi bayani ko? Sai kuma mun magana akan shi likafani. Shi wajibi ne kamar wanka, kamar da wanka yake wajibi, shi ba likafani haka yake wajibi. A gani? Duk muka kawo hukunce-hukuncensa da kuma kaifiyarsa. An muka kawo, mun yi dogon bayani ko? Kusan biyu na bayani. Akan shi likafanin nan komai wadatar mace. Ko ita ce Mariya. An gane ai ko? Idan ta rasu a sa likafaninta yana kan miji. Na san mun yi dogon bayani a nan wurin. Muka ce ita matan nan karama ce ko babba ce, mahaukaciya ce ko mai hankali, biyayya ko kuma ta masa tawaye. Ta ce mata za ta samu ita mata tawaye. Sai ya mata. Duk mun yi wannan ko? To sai muka ce, aka ce da a ce lokacin da in suka mutu tare ko in suka mutu tare ko ya riga ta mutuwa, ce ta mutu ne, ya mutu saboda mutuwa ita ma ta mutu, ko a kai shi, ko kuma suka yi accident suka mutu tare, ko kuma ta mutu saboda tsabar san da yake mata ga bai iya haƙura sai ya bi ta. To duk aka yi wannan, to kuma sannan kuma likafanin da yake da shi na mutum ɗaya ne, sai aka ce a yi mai a fara sa mata, shi kuma sai a je a nemo a cikin abin. Duk mun ga wannan ko? Sannan kuma mun ga mustahabba, mustahabbi tani'i ko? Cikin mustahabban nan shi yasa kawai jikin biyar ana ce mustahabbai. Kuma sun yi akwai sai muna da shi. Malin su ilimin wakilin masa ya da wai ne kamar da ya an zo da yaro ya ɗan rubutu ne haka. Sai muka zo yawa duk shi ma a sannan kuma a kiyaye alfarmar shi wannan rubutun. Za ga ma wanda ita shi mayafin nan yana da sai rubutu sunan Allah ne. Kaga akwai da mun karanta ko cewa ba za a bai wanda bai da Allah bai taɓa sunan Allah ko mai masa ko. To sai an kiyaye wannan. Ko a rubutu sai an kiyaye ko takawa ko za a taɓa mai masa. Sannan ga ita kamis ɗin akwai sunan Yasin. An gane ko? Shi da kafanin shi ɗan kwali akwai sunan a'imma. Irin wannan. To sai an kiyaye wurin mu'amala.